Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Win-Win Kano Sabuwa. A wato shiri ne wanda muke tattaunawa da Injiniya Mu'az Magaji, shugaban kwamitin kawo iskar bututun wato gas daga Ajaokuta zuwa Kaduna har Kanon Dabo. Kuma ɗan takara kenan wanda za a ce mai neman kujerar lamba 1 a wannan jiha ta Kanon Dabo. A wannan lokaci zai sallama a gare ku, don haka injiniya, barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafin mu kalli ɓangare na zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomi, za mu fara kallon yaya ake ciki batun wato jagorancin wannan kwamiti na wato jawo iskar bututun gas zuwa yanzu, tunda an ɗauki lokaci.
An ɗau lokaci daga sanda muka tattauna, alhamdulillahi. Kamar inda muka tattauna a baya, 5 ga watan wato 12 na shekarar ta wuce, da mai girma gwamna ya rantsar da mu a matsayin babban kwamiti da zai sa ido ya kuma tallafa da shawarwari da kuma duk abin da ya kamata wajen tabbatar da cewa wannan bututu da mai girma shugaban ƙasa ya aiwatar da shi, ya kuma samar da kuɗaɗe, ya kuma ba da aikinsa, cewa kuma ya ba da wata 24 a tabbatar da ya samu. To wannan kwamiti namu, alhamdulillahi, ya je har inda wannan bututun gas zai dire a wannan jiha tamu.
Can Ajaokutan kenan.
Mun je mun yi tafiya, mun yi tattaki. Mun daga inda zai shigo Kano, wato Kwanar Dangora, aka biyo sawu tiriyan tiriyan har zuwa Tamburawa. To abin da ya sa muka ce za mu je mu ga inda ya dire shine kasan aikin namu kashi biyu ne. Na farko shine mu tallafa tare da NNPC mu tabbatar wannan bututu ya zo Kano. Na biyu shine mu fitar da taswirar sababbin masana'antu a inda ya dace, kuma wanda za su yi amfani da wannan iskar gas. To saboda haka mun je Tamburawa, mun tadda inda su NNPC suka zaɓa za su girke tashar wannan gas ɗin yayin da bututun ya shigo Kano kenan. To mu kuma mun duba me ya kamata mu yi don mu tabbatar cewa jihar Kano ta amfana da wannan gas ɗin, ba wai kawai zuwa bututun ba. Shi gas ɗin in ya zo, tun da shi sinadari ne na masana'antu, kuma makamashi ne na injin wutar lantarki, to sai mun fitar da tsarin da za a yi amfani da shi don ya zama ya ƙaru, shi.
an amfana da
To saboda haka mun je Tamburawa, mun tarar da inda wannan wato tasha za ta zama. To kuma mun duba tasawirar gurin, mun amfani da ƙwararru da suke cikin kwamitinmu, musamman mutanen wato land da NUBDA da kuma sauran consultant da muke aiki da su, sun fitar mana yanzu taswira sabuwa da za ta fitar da sabon rukunin masana'antu a nan Tamburawa. Saboda haka mai girma gwamna yanzu a lokacinsa za a fitar da wani sabon rukunin masana'antu na biyar. Wato kasan muna da Challawa, muna da Sharaɗa, muna da Bompai, muna da Tokarawa a can Hadejia Road kenan ko? To yanzu Allah ya kawo lokaci, tunda an daɗe ba a yi sabo ba, to a lokacin zamanin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje za mu fitar da na biyar, wato Tamburawa Industrial Layout. Wannan Tamburawa Industrial Layout nan za ta yi amfani da wannan makamashi na iskar gas a samar da wutar lantarki, a samar da wato abin da ake kira makamashin masana'antu na murahansu, da kuma sinadari wajen sarrafa shi, wajen samar da wato kamar taki da robobi da dukkan abubuwan da ake buƙata, da in ka shiga gida za ka kashi 60 da 70 bisa ɗari duk daga sinadarin wannan iskar gas ake fitar da shi. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne a Kano. Sannan kuma masana'antun mu za su farfaɗo. To bayan sababbin masana'antu akwai kuma za ka ce min to su kuma masana'antun da muke da su ya za a yi da su? Yawwa. To saboda haka a cikin tsarin ayyukan sai muka ce to shi wannan wato tasha in aka ajiye ta, tunda a Tamburawa kusa da Challawa ne, saboda haka sai muka sa aka zayyana mana da taswira da kuma inda bututun gas namu na jihar Kano kenan. Wannan kuma ba na NNPC ba ne, na mai girma gwamna ne, na kwamitinmu ne. Shi ma muka fitar da taswirarsa, zai tashi daga nan Tamburawa kamar inda sabon ya tashi ya shiga masana'antu. To kuma za mu fidda wani zai tashi daga Tamburawa ya bi ta Challawa, tunda kusa ne ko?
To daga nan kuma zai wuce ya je Sharaɗa. Daga nan zai wuce ya je can Bompai. Daga Bompai zai je Tokarawa ya fita zuwa Gezawa. To kaga mun fitar da wato layin bututu na iskar gas a cikin tsakiyar birnin Kano, a ƙwaryar gari, wanda ya haɗa da dukkan masana'antun da ake da su, wanda suke dama muna da su ba sababbi ba. To abin da ya rage shine za mu bi daki-daki, tunda a cikin kwamitin mu akwai wakilan wayannan kungiyoyi na masu masana'antu da na jami'an kasuwanci, wato Manufacturers Association da kuma Chamber of Commerce. To za mu zazzauna da duk masu masana'antu mu gane bukatunsu, musamman na wutar lantarki da kuma makamashi, saboda shi yanzu yawancin abin da ke kawo tsadar sarrafa kaya shine wutar lantarki. Yawanci mutum da kansa yake samar da ita. Ka sai injin wutar lantarki, ka siyo man diesel, ka siyo shi daga Lagos, ka biya kuɗin mota ka kawo shi da tsada. Sannan murahon da suke amfani wajen tafasa ruwa, dafa gyada, a tuka chocolate, a tuka biskit ne, to dukkansu suna amfani da wato murahu ne da sai an yi amfani da mai wanda ake girkawa a masana'antu. Shi kuma man nan sai an siyo shi daga waje. In aka siyo shi daga waje aka kawo shi Lagos, sai ka biya kuɗin mota ka kawo shi har Kano, kuma sai ka biya gurin da za a ajiye maka shi in baka da gurin ajiya. Duk wannan tsadar da ta wutar lantarki din da ta wannan makamashin da dukka suna ƙara kashi 80, aƙalla 30 bisa ko 40% na tsadar kaya. Shi isa yawancin masana'antunmu ba za su iya sarrafa kaya su kai kasuwa ba idan 'yan China ko India suka zo, sai ka ga sun fi sauƙi.
Wato idan na fahimce ka, wato kawo wato wannan bututu wato zai sauƙaƙa tsadar kayayyaki da ake.
Zai samar da masana'antun da muke da su su tashi, a samar da aikin yi, a samu ƙarin arziki, sannan a samu sauƙin kayan da ake sarrafa, saboda kasuwar jihar Kano za ta ƙara bunƙasa. Za mu iya yin gogayya da kayan da ake shigowa da su daga China ko India. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne, saboda kamar inda ce kashi 30% ko 40% na tsadar abin da ake fitawa daga masana'antu harkar wannan wutar lantarki ce da harkar wannan makamashi. To shi kansa gas ɗin, shi kansa bayan amfani da shi da makamashi, shi kuma sinadari ne. Akwai inda ake sarrafa shi a fitar da robobi, a fitar da taki, a fitar da kayan alatu. Kai in ka duba harkar robobin nan na kwamfuta da talabijin da rediyo da air condition da duk abin da kake da shi, har su carpet ɗin nan da kuma abubuwan da ake yi wajen kujeru, zaka tarar da tebura, zaka tarar cewa duk sinadarin gas ana shi. Abu ne wanda Allah ya sa albarka a cikinsa ƙwarai da gaske. Saboda haka in ya zo mana nan Kano, to irin arziki da masana'antun da za su tashi yana da yawa ƙwarai da gaske.
Za a samu aiki.
Za a samu aikin yi.
To zuwa yanzu an ci kashi nawa a wannan aiki?
To alhamdulillahi, babban abin da muke ciki yanzu shine tuntuɓar NNPC mu fahimci ya tsarin su yake, mu kuma ba su shawara. Abin da Allah ya taimake mu shine dama wannan aiki abin da muka yi ne a wasu ƙasashe ma a duniya, ba a Najeriya ba. Sai kuma gashi Allah ya kawo irin basira da ƙwarewa da hikima da ilimi da Allah ya ba mu akan aikin. Da muna ganin mun bar shi a can wata duniya, sai kuma gashi Allah ya kawo shi har gida. Saboda haka yanzu wannan aiki mu yanzu alhamdulillahi aiki ne wanda ya kawo mana damar da za mu ba wa al'ummarmu irin damar da muka samu muke ba wa wasu ƙasashe a duniya.
Musamman mu samar da aikin yi.
Samar da aikin yi. To NNPC, kamar yadda ka sani, an fara wannan aiki, musamman in ka bar Jaji zuwa Zaria, za ka tara cewa an fara shimfiɗa wannan bututu. Aikin kashi biyu ne. Akwai wanda ya taso daga Ajaokuta ya zo har Sarkin Fawa, wato kafin ka shigo Kaduna. Wani kamfani da ake ce musu Oil Sab da su partners ɗinsu na China su ne suke wannan. Dama su wannan ƙwararru ne, mun taɓa aiki da su tare a Shell, sun yi irin wannan aiki. Saboda haka aikin su su ma sun fara. Akwai kuma ɓangaren Sarkin Fawa ɗin ya zo Kaduna, daga Kaduna ya zarto Zaria, daga Zaria ya shigo Kano. To su kuma akwai wani kamfani da ake ce musu Brantex da kuma wani kamfanin 'yan China da ake ce musu CPP. To alhamdulillah mun zauna da duk contractors ɗin nan, da su Brantex ɗin da CPP, sun nuna mana irin ƙwarewar da suke da shi, musamman su CPP sun yi irin wannan aiki kilomita tafi 100,000 a duniya. Saboda haka wannan kuma gaba ɗayansa Kilomita 600 ne da a 14 da wancan ɗin ɓangaren da wannan ɗin. Saboda haka ba wani aiki ne mai yawa ba. Abin da yake da yawa shine wato kawo shi bututun daga ƙasar China, tunda daga can ne ake murza shi, ake kera shi, ake ɗora shi a jirgin ruwa a kawo shi Najeriya. To wannan shi muke jira yanzu. An kawo jirgi na farko, an gama shimfiɗa shi. Yanzu akwai jirage huɗu akan ruwa wanda muke sa ran zuwan su a watan 4. To alhamdulillah, kafin su zo kuma tasawira da inda za a shimfiɗa bututu din yanzu shine duk yanzu ake ƙoƙarin biyan wato diya na mutanen da za a tasa ko gonakinsu a saya, a biya su diya. So kuma akwai ainihin tashar da sai an zagaye gurin. Tashar da take Kano guda biyu ce. Da farko tashar iskar gas ɗin da kuma wata babbar tashar wutar lantarki wadda ita ma gwamnatin tarayya ce za ta gina ƙarƙashin hukumar NNPC. A wannan tashar wutar lantarki tana daidai kwanar Dawakin Kudu ne. Shi kuma wannan tashar gas ɗin tana Tamburawa. Saboda haka ga aiki ne babba guda biyu. To dukkan su yanzu an fitar da taswirar guraren. In fact, gobe in Allah kai mu ranar Lahadi, ran 14 ga wannan wata na biyu, za mu je mu duba ainihin taswirar gurin iskar wato wutar lantarki ɗin nan. Tunda kamar ina gaya ma, mun je mun ga gurin da za a girke iskar gas. To yanzu kuma gobe za mu je da wutar lantarki. Saboda shi aikin ganau ne ba jiyau ba, sai an bi sawunsa an gani da ido sannan ake Alhamdulillah.
musamman an tsara shi Yadda za a fitar da komai. To masu kallon mu, kada ku manta shirin Win-Win Kano Sabuwa kuke kallo, wanda muke tattaunawa da Injiniya Mu'az Magaji Dan Sarauniya, wato shugaban babban kwamitin kawo bututun iskar gas daga Ajaokuta Kaduna zuwa Kano. Za mu karɓi saƙon talla mu dawo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Mun kalli aikin kwamiti a kashi na farko, yanzu za mu kalli ɓangaren siyasa. An yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi, ga katin jam'iyya ana nan ana ta karɓa, da fatan injiniya ya karɓi nasa.
Alhamdulillahi, kwana 2 da suka wuce, abokan aikinmu da muke tafiya da su na wannan gida na Win-Win sun raka ni na je Sarauniya mazaɓata, na yanki katin jam'iyyar mu ta APC. Kuma alhamdulillahi, akan wannan gaba ina kira ga duk al'ummarmu na jihar Kano, musamman mutanenmu na jam'iyyar APC, da su je su sabunta katinsu. Sannan na kira ga matasanmu, musamman su kuma waɗanda dama shekarunsu ko bai kai ba lokacin da aka ba da wancan kati, to yanzu sun kawo kan gaba, don dama irin su muke nema, don tafiyar mu ta matasa ce, su je su karɓi kati, su riƙe hujja zama 'yan jam'iyya, saboda sai da katin jam'iyya ne jam'iyya za ta saurari ɗan jam'iyya, sannan kuma za a yi hukuncin me za a yanke a jam'iyya. Kuma ka san demokuraɗiyya, matakin farko shine matakin fidda 'yan takara a jam'iyya.
A lokacin ne 'yan jam'iyya suke da iko, to sai kana da wannan kati sannan kake da wannan iko.
Kamar yadda aka yi na shugabannin ƙananan hukumomi kenan?
Kamar inda aka yi na ƙananan hukumomi wannan. To alhamdulillah, zaɓen ƙananan hukumomi ya zo ya wuce. Akwai darasi daban-daban da aka koya da kuma muka gani.
Na'am.
Amma dai a ƙarshe shine alhamdulillah jam'iyyar mu ta karɓi ƙananan hukumomin, ta yi nasara 44.
Na'am.
An kuma rantsar da wannan shugabanni. Saboda haka ina amfani da wannan dama wajen taya su murna da taya su addu'a cewa kamar inda suka karɓa, muna fata Allah zai sa su sauke lafiya kuma su yi nasara.
Na'am.
Nasarar su nasarar mu ce, saboda su ne wato shugabannin farko da suke tare da jama'a a ƙasa, da kansiloli da shugabannin ƙananan hukumomi suna da mahimmancin gaske wajen yaɗa aƙida, tabbatar da mutane sun karɓi wannan jam'iyya tamu, da kuma tabbatar da cewa an samu alfanun dimokuraɗiyya a ƙasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka ina kira ga duk camominmu da kansilolinmu da su tsaya, tunda yawancinsu matasa ne, su tsaya su yi aikin da za su gina tafarkin wato girmansu a cikin tsarin siyasa da demokuraɗiyya. Wannan yana da mahimmancin gaske. Kuma akwai 'yan gyare-gyare, dama an daɗe ana 'yan koke-koke.
Kamar me?
Wato muna kan gaɓar da 'yan jam'iyya sun daɗe a ƙarƙashin jagorancin da muke da shi na jihar Kano, ba a taɓa su, ba a tuntuɓa su, ba kuma a shawara da su. Saboda haka yanzu wannan shugabanci da aka karɓa na ƙananan hukumomi, sai a je a gyara, a riƙa tuntuɓar mutane, a riƙa taɓa mutanenmu na 'yan jam'iyya, ana yin ayyukan da za a yaba, ana kuma tuntuɓar mata da matasa, ana rainansu, ana sa su a guraben dafawa wanda za su taya shi chairman ɗin da kansiloli aiki.
Ka ce akwai
Dan raino ne. Abin da ya sa raino yake da muhimmanci shine babu wani ɗan jam'iyya da zai zauna dindindin, babu wani mai mulki a tsarin demokuraɗiyya da zai zauna dindindin.
Na'am.
Saboda haka yana da kyau ka lalubo masu ƙwazo, ka raine su, ka tabbatar da cewa sun shiga ofis kuma an ba su dama su fara koya tun daga farko.
Ka ce akwai darussuka da aka ɗauka a wannan zaɓe, kamar me da me kenan?
A zaɓen inda muka to da shi, akwai matsaloli daban-daban da muka samu koke-koke ga 'yan jam'iyyarmu. Ɗaya daga cikin babban matsalar da muka samu shine wajen fidda 'yan takarar nan.
Na'am.
Bayan takara, matasa sun kashe kuɗinsu, sun sai fom, sun je sun tuntuɓi abokanan aikinsu da 'yan unguwarsu da iyayensu da yayyensu, suna zaune lafiya, ana son su, za su iya ci mana zaɓe, za su iya ƙara mana membobi a jam'iyya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yawancinsu ko tuntuɓar su ba a yi ba, aka zo aka yi watsi da su, aka fitar da mutanen da yawa yawanci in ka bibiya za ka tarar sanayya ce ta kawo su, ko suna tare da wane, ko 'ya'yan wane ne, ko yaran gidan wane ne, ko ƙannan matan wane ne. Wannan ba tsarin demokuraɗiyya ba ne. Mun sha faɗa.
To daga ina matsalar take?
Matsala ƙwaya ɗaya ce tak, shugabancin jam'iyya a jiha. Mun sha faɗa, wanda yake shugabancin jam'iyyar nan, shi Abdullahi Abbas, ba ɗan siyasa ba ne, tunaninsa ba na siyasa ba ne, tsarinsa ba na siyasa ba ne, inda ya fito ba gidan siyasa ba ne. Saboda haka duk da cewa za ka iya fitowa daga gidan sarauta ka zo ka zama ɗan siyasa ka kuma iya ta, to amma shi ya fito daga gidan ya kasa, ya fito mana da tsarin sarauta, yana zuwa ana zubewa, ana gaishe shi a ofishin jam'iyya kamar cewa kana gidan sarauta. Mu Kano abin da muka sani shine inda duk kake ka tsaya a nan. Idan sarauta za ka yi, ka zauna a sarauta, mu je mu gaishe ka a matsayin uban jama'a. Idan malami ne kai, Allah ya baka ilimi, kai amfani da wannan ilimi wajen nusar da al'umma da nusar da masu mulki akan hukuncin da Allah ya shimfiɗa akan tsarin addinin Islam. Idan attajiri ne kai, to kasuwa tana nan baje-baje a jihar Kano. Ka je kai kasuwanci, ka samu kuɗi, ka biya haraji, ka ɗauki ma'aikata, ka zama kai ma partner ne, ana girmama ka, ana mutunta ka a wannan jiha tamu. Idan siyasa za ka yi, to gidan talaka ne, gidan yanci ne, gidan aƙida ne, gidan martaba ɗan adam ne, gidan bawa mutumin da Allah ya bashi ilimi da basira da hikima da fikira dama dan ya zo ya taimaka wa al'umma. Wannan in ka zo ka damalmala tsarin, to ba za ka ga baya kyau. Shi yasa yanzu da ka ga an fitar da tsari ana yin magana, sai ka ji an kwafsa, ana shirme, ana gadara cewa wai ba za a yi zaɓe ba. Idan ɗan siyasa ya kai kan gaɓar da yana cewa ba za a yi zaɓe ba, to ya tashi daga ɗan siyasa, ya tashi ya zama ɗan fashi a cikin harkar zaɓe. Kuma shi fashi a zaɓe, to tsarinsa duk abin da za ka shuka sai ya dayatar da kai.
Ina so in nuna wa waɗannan mutane da suke jagorancin APC cewa wahalar da muka sha a 2019, in ba dan darajar da kimar mai girma gwamna ba, to da ba za mu kai labari ba. Saboda bai kamata a ce shugaban jam'iyya yana cikin gari, yana ƙaramar hukuma da ba mu ci ba, akwatinsa ba mu ci ba, cikin gari metropolitan ƙananan hukumomi guda takwas, shi kaɗai ya kamata a ce ya kawo su, saboda shi ne shugaba. Kamata a ce tsarin da ya fito da shi ba ma metropolitan ba, kowace local government mun kai gaci. Haka kuma su ma gaggagaggan da muke da su a wannan gwamnati, wanda deputy governor daga Nasarawa, DG daga Dala, shugaban jam'iyya daga Gwale, SA daga Kumbotso, Algon daga Nasarawa, duk ga su nan gaggagagga. Mun zo mun zube mun faɗi a ƙwaryar birni, an samu ƙuri'a kusan miliyan 1 da wani abu, local government takwas. Kuna ina? Me amfanin wannan manyan ofis ɗin da kuke riƙe da su? Amma sai ta kawo kuma yanzu mutanen da suka je suka yi wahala suka kawo ƙuri'un da aka ci gwamnati, an sake ba wa mutanen nan dama saboda amanar da mai girma gwamna yake tare da su, ya yarda da su, ya sake ba su dama kuma. Amma yanzu an zo an kauda 'yan jam'iyya, mutanen da suke kawo mutane, suke kawo ƙuri'a, ba a jawo su kusa. Wannan ita ce ta haifar mana matsalolin da zaɓen ƙananan hukumomin ma da ƙyar muka zo muka kai. Ana cewa wai an zuba kaza, wai yana copying abin da ake baya. Shi ba shi da original idea. Ai kaza ta yi kwai 44, ta kyankyashe 44. Wannan labarin an yi shi tun a da. Aro aro ka fito da naka tsarin da idea ɗinka. Kowa ya sani akwai matsala. Duk ɗan jam'iyyar APC da yake jihar Kano a yanzu ya san idan ba mu gyara tsarin tafiyar nan tamu ba, to lalle za mu sha wahala, ko za mu faɗa kwata, ko jirgin mu zai nitse. Allah ya kiyaye.
Anya ba cewa ake wai waɗansu suna tunanin anya ba saboda ba a tafiya da kai a misali tsarin jam'iyyar na matakin jiha ba ne yasa ka fito kake wannan magana?
To ni da nake tafiyar tsarin jam'iyya a matakin ƙasa, ka je ka tambaya ka ji. Ai a wannan gwamnatin dai yanzu yanzu nan muka gama magana katon mukami wanda senior mukamin kwamishina ne, bayan na yi kwamishina a wannan gwamnatin. Ka ce ba a tafiya da ni? Ai ni a wannan gwamnatin ni a tsakiyar tsakiyar ruhin gwamnati nake, amma ina so ne a gyara dan tarihin da mai girma gwamna zai bari na aiki a samu waɗanda za su ɗora a kai kan wannan jam'iyya tamu. Mu ba so muke a ce ɗan koli ya tashi ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba ba. Waɗanda suka ci shekaran jiya, suka ci jiya, suka ci yau, suna ganin cewa ko yanzu kasuwa ta tashi. To mu matasa ne a gabanmu, mu jihar Kano ce a gabanmu. Abin da muke magana shine idan ba mu gyara wannan tsarin ba, to gaba za a sha wahala. Kuma ku matasa da kuke bambadanci kuna tumasanci a gidajensu, to ku za a yi wannan asarar. Ba ruwansu, sun tafka gida ƙato, sun ɗauki mota ƙatuwa, suna zaman su a fada, kuna zuwa kuna zuwa kuna musu tumasanci, da an yi magana ku fara zage-zage. Maganar gaskiya ita ce sai mun tashi tsaye, sai mun yi wannan rigimar, sai kuma mun tabbatar da haƙƙi da 'yanci da darajar ɗan jihar Kano a tsarin siyasa ya dawo. Ba za mu bari ba za mu bari siyasa ta zama fada ba, ta zama iko, ta zama naɗi a wannan jiha tamu.
Idan kuma ya kasance idan
Mun fi ƙarfin wannan, kowaye shi mutum.
To amma yanzu misali gani ake kamar yanzu idan ya kasance an ci gaba da tafiya a haka, musamman a matsayinsa na shugaban jam'iyya, jam'iyyar za ka bari ne ko
Ba ma za a ci gaba ba. Ba ma za a ci gaba ba, shi zai bari, ba dai za mu bata ba.
A'a, shi sai dai ya bari ko ku bari?
Ai lokacin sai riko fa yake.
Eh. A to yanzu aka kuma zaɓe zaɓa.
Waye zai riƙe? Allah ne kai. Ai wannan series din ba za mu sake da wani ba.
Eh.
Allah kai mu lokaci.
Kana tunanin za a sauke shi kenan ko ya bar jam'iyyar?
Sauke shi, an gama sauke shi.
Eh.
Ai ba wanda ya isa ya mulki dindindin. Ban gaya maka dalilin sauke shi. Magana guda ɗaya ce.
Na'am.
Na farko, na lissafa maka cewa tsarinsa ba na demokuraɗiyya ba ne. Na biyu, a matsayinsa na shugaba aka yi zaɓen 2015, aka yi zaɓen 2019.
Na'am.
Idan malamin makaranta ne kai, aka zo aka baka biro aka ce ka rubuta suko giredi da za a ba wa Abdullahi Abbas a jam'iyyar APC a matsayin shugaba, nawa za ka ba shi? Percentage. Ai cewa ake ya ci 10%, 20, 100 ko 80, sai ka bani percentage. Ko 30% ba zai samu ba.
Shi ɗin?
To me yayi za ka ba shi 30%?
Da irin ƙoƙarin da ya ringa yi misali a jam'iyya?
Wanda ƙoƙari yayi? Kar mu kallahu. Kaga, ku daina ɗaurewa ƙarya gindi.
Na'am.
Abdullahi Abbas a matsayinsa na shugaba shine ya jawo muka fada kwatar inconclusive. Kana shugaban jam'iyya baka ci local government ɗinka, baka ci mazaɓarka ba.
Kana ƙwaryar birni gaba ɗaya an zo an maka fafa lolo, ka zo kana wani barazana, kana cewa wani wane ne a ɗebo makamai a je a waye ko kuma waye, kada Allah ya kare. A'udhu billah, a'udhu billah. Mu muna addu'a Allah ya kare mana ƙasarmu, ya kare mana garinmu, ya kare mana al'ummarmu, ya kare mana martabarmu, amma za mu ci zaɓe. Ga ban ba shi labari inda ake cin zaɓe. Martaba ɗan adam ake yi sai ɗan adam ya bi, kyautatawa ɗan adam ake sai ya bi, kawo ci gaban gari ake sai mutanen gari su yaba su bi. Ba tilas, ba dole, ba tursasawa, ba zancen sai mutum da tsiya-tsiya za a bi. Da arziki ake bin mutane. Kowane ɗan adam yana tasu daraja. Saboda haka dan kana kan zamani a yau kana ganin kafi ƙarfin kowa, to gobe ba kai ba ne. Dan na tabbata gobe ba shi ba ne. Ba zai zama shugaban jam'iyya shekaran jiya, ya zama shugaban jam'iyya jiya, yana shugaban jam'iyya na gadi yau, sannan gobe ya mara shugabancin jam'iyya. Wallahi ba zai tayi ba, na ga rantse maka.
To yaya za ku yi kenan misali?
Ba demokuraɗiyya ba ce?
Eh.
Alhaji, ba
Ko dai kana tunanin kana sukar lamarin ne, kana tunanin ba zai baka takara ba ne ko wani abu dai matsayinsa na shugaban jam'iyya.
Ai takara ba takara ba tasa bace. Takara duk wani ɗan adam da yake ganin takara tasa ce yayi shirme, yayi kuskure. Magana cewa akwai sila. Abdullahi Abbas baya cikin silar takarar jihar Kano a 2023. Yana tsohon shugaban jam'iyyar APC zami wannan takarar da yadda Allah.
To, a masu kallon mu, kada ku manta, wato shirin Win-Win Kano Sabuwa kenan a wannan rana a daidai wannan lokaci. Saboda lokaci, injiniya, ban san da me zaka daure mana ba cikin minti 1, 2.
To alhamdulillahi, kamar inda ne kira al'umma, lalle a je a yi wannan rijista ta jam'iyyar APC. Jam'iyya ba ta kowa bace, ba gidan kowa ba ne, ta al'umma ce. Muna da jagora yana aiki a gwamnati, mai girma gwamna yana aiki a wannan gwamnati. Abin da muke so shine 'yan jam'iyya da al'ummar jihar Kano su duba wannan aiki, su nemo wanda zai iya ɗora a kai. Shi ci gaba ba a samun sa lokaci ɗaya. Babu wani mutum, komai fikirarka, komai ikonka, komai iyawarka, da zaka ce ka kawo ci gaban al'umma gaba ɗaya a lokaci ɗaya, a lokacin musamman mulkin demokradiyya. Abin da ke so mutanen Kano su duba shine su duba tsarin da Lagos suka yi. Lagos demokradiyya ce, mun fara da su 1999, sun ɗora, sun yi foundation, sun nemo wanda ya dira wannan tsari, an ɗora shi ya zo ya ɗora, an sake nemo wani ya ɗora. Lagos yanzu ta zo ta fita daga birni ta koma ƙasa a wannan Najeriya tamu, ta fita daga birni Afirka ta yamma ta koma ƙasa a Afirka. Yanzu a duniya Lagos na daga cikin birane guda 10 da ake ji da su masu tasowa. Kano da Lagos nan ɗan juma da juma muke, da gogayya muke da su. Menene ne? Ba aljanu ba ne suke yin wannan abun, tsari ne da ilimi. In ka zo ka zuba jahilai suna tafiyar maka da al'amari, ba abin da zaka girba sai jahilci. Saboda haka abin da nake so in tabbatar wa al'ummar jihar Kano shine mai tsaye da ranmu, siyasan nan ba shirme bace, ba hauka bace, akwai dalilin da yasa ake yin ta. Ina kira ga al'ummar jihar Kano mai tsaye da ranmu, musamman matasa, musamman mata. Lokacin ku yayi, waɗanda suka ci sun ci rabansu, mu sallame su, mu zo mu ɗora sabon tsari, mu fitar da sabon tunani, mu yaba wa iyayenmu da jagororinmu da suke sun yi gwamna, sun yi minista, sun yi sanatoci. Babanmu ya yi deputy gwamna sau biyu, yana yin gwamna sau biyu, dukkansu sun zama mana iyaye. Saboda haka duk wani wanda ya zo ke son mu gadan masa rigima a wannan jiha tamu, ba za mu gada ba. Abin da muke roƙo shine Allah ya bawa mai girma gwamna nasara aiwatar da manyan ayyuka na ci gaban ƙasa da ya ɗauko. Mu kuma Allah ya ba mu iko da za mu zo mu gaya wa mutane me za mu yi musu, mu daraja mutane, mu riƙe su arziki, su zaɓi wannan jam'iyya tamu, mu fesa mata turare ɗan goma ta koma tana ƙanshi, mu kakkaɓe wannan rigimar da matsalar da wannan izzar da ake wa jam'iyya. Wannan ba demokuraɗiyya ba ce. Allah ya taimake mu.
To amin, injiniya, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, ina godiya da wannan dama da
To masha Allah, a madadin injiniya Mu'az Magaji dan sarauniya, wato shugaban kwamitin babban kwamitin kawo bututun iskar gas daga Ajaokuta Kaduna zuwa Kano, da dukkanin 'yan gida tafiyar wannan gida na Win-Win Kano Sabuwa, da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim da wato Yahaya Balafake. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani lokacin idan Allah ya kai mu. Bisalam.